Assalamu alaikum wa rahmatullah. Masu yin mining na Pi Network, ko ka yi KYC kana jiran a sakan maka coins, ko kuma kana jira a yi maka KYC, a sakan maka KYC, to ya kamata ka kalli wannan bidiyon domin ka samu update daga Pi Network. Yauwa, na farko za mu shiga cikin wannan ɓangaren namu na mainnet domin akwai abubuwa masu matuƙar muhimmanci da ya kamata ku sani. Akwai, za mu zo nan ƙasa kamar yadda kuke gani, kamar nawa gashi nan, ni ina jiran a sakar min coins ɗina. To me yasa? Idan muka shiga cikin mainnet list za mu nuna muku. Yauwa, kamar yanzu kun ga ni sun samun deadline to migrate. To gashi dai na ci KYC, na ci komai. Kuma nan sun ce min "Migrate to mainnet, congratulations, you have been added to the automatic migration queue", wanda har yanzu ba su saka min ba. To akwai wani update da aka yi. Sannan akwai gun da ake yin locking, locket off, ma'ana gun da ake configure. Yauwa, gashi nan misali nan gurin wajen configure locket rate. Yauwa, za ka zo ka ga kamar yanzu kowa wani za ka ga yayi locking ɗin shi zuwa shekara 3 yana jira. Wani kuma gashi nan locking percentage za ka sa a'a nawa za a yi ma locking. Za a yi locking ɗin 25%, wani 50%, wani 100%. To ya kamata nan gurin mutum ya tsaya ya nutsu ya duba, in bai yi ba ya dawo da shi 25%. Nan kuma na biyun dole za ka dawo da shi 2 week. Yauwa, in kana so, in kuma ya danganta in so kake a kai ma shi a yi ma locking ɗin shi 6 months. To gashi nan a nan dai ana samun matsala. Yauwa, to akwai sabon locket da suka bayar a cikin browser. Za mu zo mu shiga cikin Pi browser ɗinmu domin mu nuna muku mai matuƙar muhimmanci. Kamar ni yanzu da nake queue ban san da abun ba sai yanzu zan duba in ga a ina status ɗina yake. Yauwa, yawanci mutane ba su ankara da update ɗin da aka yi ba. Yawanci ba a bin white paper ɗinsu, ba a bin community ɗinsu, ana jin information kawai mutane suna jira a yi musu migrate ko a musu ko a ba su KYC ko kuma KYC ɗinsu ya maƙale. Duk dai gashi nan dai an samu matsaloli da dama a cikin Pi Network. Yanzu ina jira ya gama loading ne. Yauwa, wallet ɗinmu ta gama loading. Pi browser kai ta yi, za mu zo shiga cikin wallet na gama. Za ku ga daga nan da KYC da su profile. To amma mu yau damuwar mu shine za mu shiga cikin wallet, a ciki aikin namu yake. Yauwa, bari mu danna wallet. Za mu yi login ita. Yauwa, za mu ɗan jira ta gama. Da fingerprint ɗina. Yauwa. Idan ta buɗe, yauwa. Wani yanzu an migrate ba, za ku ga ga wani ƙaton kwaɗo nan ya fito. To shine sabon locket ɗin da mutum za a iya jibge shi. Wani nasa zai iya kasancewa a cikin testnet ne kamar haka. Yauwa, saboda ni na juya shi, za ku gan shi a haka. Ga history, ga migrating, ga sending, ga test, ga add testnet. To duk yawanci wanda ya tsallake KYC ko kuma ya gama da wannan a haka zai fito. To sai ka zo nan ka danna, yauwa, Pi mainnet. Yauwa, ana danna mainnet. Yauwa, gashi nan za ku ga lock up, sai mu zo mu taɓa shi. Yauwa, you can move the following lock up to your available balance. You don't have any available lock up. Active lock up. Lock up will move to available lock up once maturity date is reached. You don't have any. To yanzu abin da za mu yi shine ga daga nan ƙasa da aka sa create lock up. Za mu danna not migrate yet. You cannot create new lockup until you migrated. To kun gani abin da suka ce mun, ba zan ƙirƙiri lockup ba har sai an mun mainnet. Misali gashi nan migrate yet, har yanzu ba a turo min coins ɗina ba. To da wanda aka turowa ya kamata ya shigo nan gurin Ya yi abin da ya kamata domin gudun kar ya ta jira. Kar ku manta, idan kuka fara ziyartar mu na feji na Ɗan Isa Web3, ku danna subscribe sannan ku danna ƙararrawa. In a YouTube ne, ku yi mana subscribe, in a Facebook ne, ku yi following ɗina. Na gode.